Kamar da kuka ji dan uwa ya faɗa, zuwa yanzu mun rabarwa da waɗannan bayan Allah manyan buhun shinkafa guda biyu wanda yake cin kwano 40 40, da buhun masara biyu, buhun gero guda biyu, buhun siga guda, taliya katan 10. Sannan mun raba musu kuɗaɗe waɗanda abin da muka rabar gaba ɗaya mun kashe kuɗi kimanin naira 360,000 da wani abu. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, a yanzu za mu tattauna game da wani bidiyo na Sheikh Nuru Khalid wanda aka bankaɗo shi, wata tsohuwar magana ce da ya yi tun a lokacin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan. A cikin bidiyon an ji Sheikh Nuru Khalid yana wasu jawabai game da matsalar tsaro, yana mai nema wa shugaban ƙasa uzuri game da tsayar da lokaci da ya yi na kawo ƙarshen ta'addancin 'yan Boko Haram. A cikin bidiyon ya bayyana cewa ba a ci nasarar kawo ƙarshen matsalar tsaro a Afghanistan da Iraki ba, da haka ba zai yiwu a Najeriya a ce ga takamaiman lokacin da za a kawo ƙarshen wato ko yaƙi da ta'addancin Boko Haram ba. Wannan bidiyon ya tada ƙura sosai, duba da kasancewar Sheikh Nuru Khalid bai wa mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wannan uzurin ba. Duk da yake ni a ɓangare na ina da tawa mahangar da tawa matsayar wacce zan faɗa game da wannan bidiyo na Sheikh Nuru Khalid daga bisani. Baya ga haka kuma ma dai a yanzu za mu gabatar muku da bidiyon yanda muka gabatar da taron iyaye mata marayu, wato iyaye da suke da 'ya'ya marayu da matan da mazajensu ba su da lafiya, aka gabatar musu da tallafi da taimakon kuɗaɗen da kuka yi musu, wanda za mu kawo muku tare da wata nasiha da Malama Aisha ta gabatar a ciki, kuma ta ba da labarin wani hali da ta samu mataye a ciki a gidan firzina, wanda insha Allahu ta'ala a yanzu za mu sanya muku wannan bidiyo a cikin wannan shiri da muke gabatar. Bayan raja'ar dubban mutanen Najeriya akan bidiyon Sheikh Nuru Khalid wanda a cikin sa aka gan shi yayi wata huɗuba mai zafi, yana mai caccakar gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan matsalolin tsaro, inda har malam ɗin ya furta wata kalma wacce ce wa kowa zafi daga cikin 'yan demokuraɗiyya, cewa ba za mu fita zaɓe ba, za mu sanya ka'idar mu ko dai a kawo mana tsaro, a kawo lokacin da za a ga bayan matsalar tsaro, ko kuma mu ki fita zaɓe gaba ɗaya. Shi kansa Sheikh Nuru Khalid ya bayyana cewa wannan kalmar ita ce ta yi musu zafi aka tsige shi, ba wani abu ba. Haka masu nazari akan al'amuran yau da kullum da yawa suna cewa ai ba yau Malam Nuru Khalid ya saba yin maganganu na caccaka ga mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba, sai a wannan karan aka tsige shi. Kaga kenan wani abin ne ya musu zafi ba wannan ba, wanda ko ni na bayyana cewa da ya kada a yi zaɓe ba zai taɓa yi wa 'yan siyasa daɗi ba. Wasu ma suna ganin hakan wani nau'i ne na ɓanna, domin zai buɗe ƙofa wacce wasu daga cikin masu son su karya arewacin Najeriya za su iya wato cin gajiyar wannan ƙofa. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sanya muku wannan bidiyo na Sheikh Nuru Khalid.
It's less than 3 weeks to the expiry date given by the presidency to end Boko Haram insurgency, and apparently the end is not in sight. In the midst of dissenting voices over the deadline, religious clerics proffer some solutions.
I don't think it is possible for us to have a deadline for fighting
Ba na zaton cewa abu ne mai sauƙi a gare mu mu ce ga takamaiman lokaci da za a tsaida wanda za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Ba a yi haka a ko'ina ba a faɗin duniya, Afghanistan, Iraki, ba a yi nasara a ko'ina ba a faɗin duniya. Don haka ba ma buƙatar a tsaida lokaci, amma ina kyautata zaton abin da mai girma shugaban ƙasa ya yi daidai na iyakancewa sojoji takamaiman lokaci na kawo ƙarshen ta'addanci. Ya yi haka ne don ya gwada ƙwarewarsu, ikonsu, ya ƙarfafa musu gwiwa sosai.
Although the cleric encouraged the regulation of preachings, especially in the troubled north, Anglican
Waɗannan jawabai da Sheikh Nuru Khalid ya yi su ne a lokacin mulkin mai girma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Jonathan, wanda a lokacin ana cikin matsalar ta'addancin Boko Haram, ana zub da jina na mutane ba da haƙƙi ba. An tada bama-bamai, an ƙona kasuwanni, an ƙona masallatai, an ƙona gidaje. Tashin hankali mai girma aka gani a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasa Jonathan, wanda wannan ta'addanci gaba ɗaya waccan ƙungiya da muka ambata su ne suke aikatawa. To a daidai wannan lokaci ne Sheikh Nuru Khalid ya baiwa mai girma shugaban ƙasa Jonathan na wancan lokaci uzurin cewa wannan matsala ta tsaro ba zai yiwu a ce za a tsaida rana a ce ga iyakantaccen lokacin da za a ga ƙarshen ta ba, domin matsala ce ta duniya gaba ɗaya. Matsalar tsaro matsala ce akwai irin ta Iraki, Afghanistan, ko ina a faɗin duniya ba a ci nasarar kawo ƙarshen ta ba. Kaga kenan ba zai yiwu mu a Najeriya mu ce ga lokacin da za mu iya kawo ƙarshen matsalar tsaro ba, sai dai kawai a ce shugaban ƙasa ya haka ne domin ya ƙarfafa gwiwa ga sojoji, ba don wani abu ba. Wannan shine Sheikh Nuru Khalid Kuma waɗannan jawabansa ne da suka gabata. Wannan ya tashi hankalin mutane da dama, suna ganin cewa waccan ka'ida da ya faɗa cewa ba zai yiwu a ga matsalar tsaro dandanan a ce ga lokacin da za a kawo ƙarshen tsaro a Najeriya ba, domin matsala ce da take addabar faɗin duniya. Ai a halin da ake ciki a yanzu ma wannan matsalar ta 'yan bindiga matsala ce da take addabar faɗin duniya, musamman abin da ya shafi ƙasashen Afirka. Matsala ce da take addabar Najeriya, Nijar, Libya, Ghana, wato Sudan da dai sauran manyan ƙasashe, duk suna fama da 'yan bindiga, 'yan garkuwa. Idan muka duba za mu ga cewa jawaban Sheikh Nur Khalid sun kyautatu ya faɗe su kuma ma a wannan lokacin, domin matsala ce da ba iya Najeriya take addaba ba, tana addabar faɗin wato ko ƙasashen Afirka. Da wannan ne suke ganin cewa dan me Sheikh Nur Khalid ba zai yi uzuri ga mai girman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari irin wanda ya wa Jonathan ba? Kyautuwa a ce shi ma ya yi masa wannan uzurin. Wannan shine abin da mutane suke gani. To amma daga janibi na, kamar da na faɗa na ce a ƙarshe zan faɗi matsayata akan abin. Abu na farko, ina faɗi ina ƙara maimaitawa, jawaban da Sheikh Nur Khalid ya yi akan abubuwan da suke faruwa a tsaron Najeriya a yanzu a wannan karan gaskiya ce zalla ya faɗa. Babu wanda zai ce kalaman da Sheikh Nur Khalid ya ba gaskiya ba ne sai wanda baya son gaskiya. Duk abin da ya faɗa ana yi na rashin gaskiya a matsalar tsaro ana yi. Matsaloli ne wanda kuma ya kyauta a ce sauran malamai masu ja kunnen hukuma akan ta magance wannan matsala. To abu na biyu, wancan bidiyo da aka binciko yana nuna maka cewa a wannan lokaci da ake fama da waccan matsala ɗin akwai dai irin wannan matsala ɗin. To amma kuma Malam Nur Khalid a lokacin yayi sanyi, amma a wannan lokacin na Buhari yayi zafi. A lokacin Jonathan bai zafafa masa ba, a lokacin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zafafa. Me za ku iya cewa game da wannan batu? Shin siyasa ce ta sa yake waɗannan kalaman a wannan lokacin? Domin kuwa waccan gwamnatin watakila ya fi kusanci da ita sama da wannan, ko kuwa a'a canja ra'ayi daga zafi zuwa sauƙi? Domin kuwa ana iya cewa haka, dan muna da maganganu masu zafi wanda Dr. Isa Ali Pantami yayi akan gwamnatin Jonathan, amma yanzu baya irin su a gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To Allah Ubangiji ya kyauta. Yanzu kuma bari mu gabatar muku da wannan bidiyo na wato ku gidauniyar tallafi ga marayu wacce wannan tasha tamu Alfurqan Huda TV ta Alimu Alfurqan TV muka ainihin wato ko shirya wannan gidauniya, kuma ku mabiya kuka ba da haɗin kai aka tuttura tallafi wanda kuna kan turawa har yanzu, ana kuma ci gaba da yi musu rabo na wannan tagomashi da kuka musu. Wanda kamar da muka ambata muku a jiya, mun gabatar da rabon abinci ga waɗannan bayan Allah. A jiya mun yi wa gidaje ɗaiɗai har gidaje kimanin 22 rabon kayan abinci, kamar da za ku ji a cikin wannan shiri insha Allahu ta'ala. Sannan kuma an tallafa wasu da kuɗi kasancewar sun shiga wani hali waɗanda yake ya cancanta a ce an tsakura musu wani abu domin a taimaka musu game da halin da suke ciki. Kamar da muka riga muka sanar da ku cewa wannan tallafin ya shafi marayu ne, mata da aka ba su da marayu ba mai tallafa musu, macen da mijinta ya kwanta ba shi da lafiya kuma ga yara an ban mata, waye zai ciyar da su? Wanda a yau ɗin nan ire-iren su da yawa sun zo, kuma yanzu ma an kawo mana sunayen wasu marayun marasa gata da marasa lafiya. Daga cikin su ma akwai wanda sai yayi rarrafe yake iya fitowa ƙofar gida. Duka waɗannan ba su da wani gata, ba su da wani tallafi. Akwai wata ita kuma babu uwa babu uba, sannan ga miji ya rasu, ba ta da kowa sai kanta. Irin waɗannan mutanen suna buƙatar tallafi. Don haka muna ci gaba da kwaɗaitar da 'yan uwa da a ci gaba da saka tallafi a cikin wannan account. Da haka muna kwaɗaitar da 'yan uwa da a ci gaba da saka taimako da tallafi a cikin wannan asusu domin ciyar da marayu da masu ƙaramin ƙarfi waɗanda suke da marasa lafiya. Kamar da kuke gani a rubuce gashi nan, ku duba ƙasa gashi nan na rubuta, wannan shine sunan banki ɗin Jaiz Bank, ga kuma lambobi nan ku ɗauka. Ina faɗi ina ƙara maimaitawa. Kada ka saka kuɗi a wani akawun wanda ba wannan ba da sunan wannan cibiya. Duk wanda zai saka kuɗi ya tabbatar cewa ya ga akawun ɗin Jaiz Bank ne. Sannan sunan akawun name ɗin Abubakar Zubairu. Sannan lambobin da kake gani a rubucen nan ka haddace su, ka rubuta su, ka tabbatar su ne. To idan wannan ne tabbas akawun ɗinmu ne, shi yasa ma ba mu ba da wani akawun ba domin gudun kada wani abu na rashin gaskiya ya shigo. Muna ƙara jaddadawa 'yan uwa, wannan tallafi da kuke bayarwa a cikin wannan gidauniya kun yi ne domin waɗannan bayan Allah, kuma amana ce muka ɗora akan kafaɗan mu, muna ci gaba da sauke nauyin amana. Duk abin da kuka ba da Ubangiji subhanahu wataala zai linka muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari in sanya muku wannan bidiyo wanda a farko za ku fara sauraron wata takaitacciyar nasiha wacce Malama Aisha ta yi wa iyaye mata, wanda kuma a ciki ta yi ba da labarin wasu abubuwa masu tada hankali game da mata da ke ɗaure A gidajen yari. Ta gansu a cikin wani hali na ban tausayi wanda in kuka ji watakila wasu suna iya zubar da ƙwalla.
Dan girman Allah mu ji tsoron Allah. Duk wanda ya san yana ba daidai ba, Ramadan ne, bai zama lalle ba jiya azumin nan da mu ba, bai zama lalle mu kai ƙarshen sa ba, komai zai iya faruwa. To da haka ki ƙoƙari ki wa kanki tanadi, kurakuran mu na ba a roki Allah ya yafe, ya mana afuwa, ya yafe mana alfarman wannan wata. Sannan me ki yi ɗamara ayyukanki na alkhairi, abubuwan da kika yi a Ramadan na ba, to wannan ki ƙara. Ana so ki zama mai bayarwa ba mai karɓa ba. Al-yadul ulya yadu sufula, haka Annabi Rahama ya ce, hannun da yake sama ya fi hannun da yake ƙasa. Kuma duk da babu babun, kuma ke ma samu kika ba na kwashe in bayar ba. Wai me ake cewa, kai kyauta, kyautar shiga ɗaka kai kuka. Ba haka nake nufi ba. Ko mun kankanta ke ma akwai abin da Allah ya baki. Kar ki manta wata rana sahabbai suka ce, ya Rasulullah, masu kuɗi sun kwashe lada, suna sallah kamar yadda muke, suna azumi kamar yadda muke, amma me suna yin sadaka da dukiyar da Allah ya ba su. Maza Allah ya ce, ku ba ku da abin da za ku yi sadaka? In kika ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, kina da ladan sadaka. Subhanallah bihamdi subhanallahi alazim. Kika daidaita tsakanin mutum biyu, kika ɗauki abin da zai cutar akan hanya, layi ne duk an fitar da kwata, ga ta nan a bakin kwata, kika kirawo dan mai shara, kika bashi ₦50 ya kwashe, lada zaki samu. Wallahi abin da ya kawo mu nan mu ya kamata a ce mun yi. Kullum buri na kenan, hakkin makoci, hakkin maraya, zumunci, alkhairi. To da ba ma yin shi yasa gashi masifu sun dame mu. Kuma ana ta mutuwa, ana bar mu da 'ya'ya ƙanana, mazan suna tafiya, matan suna tafiya. Da wahala ki shiga layi ba maraya, amma marayun ga su nan kuka suke yi. Ba mu ɗauke musu kewa iyayensu ba, suna yawo su da almajirai, bambancin su kaɗan ne, su ne ba su da roba. Kusan haka ne kowa in yi wannan tunanin. Amma da maraya ai alhamdulillah, amma yanzu wani mai uwa da uban ma wallahi kika kalle shi saboda rashin kula da hakkin makoci, wallahi su ma marayu ne. To dan Allah, bayan Allah, a duba falalar wannan wata. Na san ba duka muka zama ɗaya ba, to a kyautata, a kyautata, a yawaita alkhairi. Ina jaddadawa, in almajiri ne ma ki kira shi ki bashi kwano. A Allah ya hore sa wata tsohuwa, a Allah ya buɗa sa wani gidan marayu, gidan da ba su da ƙarfi, sai ki ga dalilin wannan ɗin Allah ya sauka miki da albarka. Sannan mu yafe wa juna. Ramadan ne, a yi afuwa. Hajiya, duk wanda ta miki ba daidai ba, dan Allah ki yafe mata. Ni ma an mun, ni ma in yafe. Miji ki je ki same shi, kin yi abun buɗe baki, ya je ya sha ruwa, ya da lafiya, an yi sallah, ya da gida zai huta, ce abban daɗi, dan Allah alfarman wannan wata duk abin da ne maka ka yafe min. Abin da ƴaƴan da suka yi duka haƙuri da mu, ka san mu mata ne ba hankali, kaza kaza, dan Allah ce ba komai. Me ya faru? Ce babu komai, kwaɗayin ladan muke, mu ma duk abin da kai mana mun yi. Ina fata wata ran Allah ya hore mana. Malam ku yi haƙuri, ina da ɗan magana kaɗan. Ina shiga kurkuku, wallahi ran Litinin na shiga, suke gaya mana ce ina tunanin shigowa kurkuku azumi. Na tace wallahi malama, in kina neman abin tausayi ki zo kurkuku. Na ce kaman yaya? Ta ce wallahi muna da matsala a kurmanin nake shiga. Ta ce azumin bara dab da magariba aka dinga shimfiɗa mutane a nan suna suma saboda wahala. Har in an kai abu gwara ka ci a baka hannu da hannu ka mika yafi. Duk sati nake shiga buredin ɗan na malam, wallahi ɗaki ɗaya akwai mutum 30 a ɗaki ɗaya, akwai mutum 10. To wannan biredin guda ɗaya Allah kusan mutum 20 ne. Loma loma haka har rance ake. Nama a kurkuku har rance ake, dan ina gani. In kifi aka yi abinci da shi har rance ake. Mu iya 'ya'yan ɗakin nan sai mu haƙura mutum ɗaya cinye. Goban an kawo sai a haƙura waccan ta cinye, haka ake har sai ya zagayo. Idan kuma ka fita shikenan baka da rabo, in zaman ka ya ƙare. To dan Allah mata mu haɗa taro sisi kwabo 100, ku haɗa group a layi. Ina jan wannan hankali, aiki ne mai kyau, aiki ne ba sai an yi gayya mutum 30 40 ba, a'a, ko biyar ne Allah ya hore. Kina da ƴan uwa masu dama su kawo wani abu. Abin da nake nufi, ko ba a je a Ramadan ba, ko ba a je ba, a je da sallah a musu miya mai kyau, a musu abinci mai kyau, a zazzaɓa shi ko a take away ne ko a wani abin, kuma ku nemi cewar mu muke so mu ba su, a je a babba su dan Allah. Suna buƙatar abinci, ba abinci mai kyau a kurkuku, Allah ya sani. Kuma wallahi ba sa ƙoshi, da ido na na gani. Zubin mai ciki daban, zubin mai goyo daban, zubin santarantan. Allah zan yi loma uku wannan abincin ya isa. Loma uku kika yi wallahi ya ƙare, ba kuma za a bayar ba sai dare. Sai dare dan abinci ana yi, amma gaskiya akwai matsala. To maza suna da wannan gwan, suna ta jihadi fa a waje. Yanzu aka ce ana yaƙi, tuni za mu gudu, waye zai fito? Ko almuntada ne muka ji hayaniya wallahi gaba za mu. Ko gwace ne mai yan uwa za ta yi abu ta bayan layi mu tsere, mazan muke bari da wahala. To wannan abin yana da matuƙar muhimmanci. Kuna dashi, kuna siyan maganin mata, kuna anko, kuna waye. To da Allah wannan zubin abubuwa mu dinga ragewa, mu dinga ragewa, ko mun kankanta mu tallafa.
Kuma ko baki je kurkuku ba, a layinki, a unguwarki ana da buƙata. A Ramadan dan mai uwa da uba a kyautata musu. Dan mai uwa da uba a kyautata musu. Bayan Allah kun sani fa yau 5 ga azumi mai da yaji ake ci. Dage-dagen ma ba ta soyuwa, ba man arziki, babu nama, ba kifi. Ko ba haka muke yi ba? Kusan haka ne. To da Allah duk mai iyaye in suna raye, Allah ya hore miki ki yi gwaggwaban abu, ki yi abu mai kyau, ki je ki kai musu. Idan sun mutu suna da yayye ko ƙanne ko ƴan uwa ko aminai, a je a kai musu, ladan Allah zai kai. Zaki ji kamar an takura miki hajiya, zaki ta sabgoginki, zaki ta harkokinki, amma aka ce lamari na Allah ne, duk da dai ana ɗaura shedanin, amma wallahi malam ina jin akwai shedanin da yake dan zagayowa akan mata. Muna da matsala, ku yi haƙuri, wallahi muna da matsala. Ga abin kana so kai amma sai ka kasa, ban san me yasa ba. To dan Allah sai an haɗa da addu'a kuma an zabura an dage.
Kamar yadda muka saurari jawabi daga malama yanzu, Allah ya saka mata da alkhairi. Kuma wa'azi ne da ta shiga ɓangarori da yawa. Mun ji har ta yi bayani a yau akan abin da ya shafi tsararru da suke a gidan yari, waɗanda ita ɗaya ce daga cikin ma'aikatan hukumar Hizba, sannan kuma tana cikin waɗanda ke wato koyin aiki su shiga har gidan kurkuku domin wato kai tallafi ga waɗanda suke ɗauraru. Kun ji irin ƙorafin da ya da malama ta yi a yanzu na rashin wadataccen abinci da yake damun 'yan uwa da ake ɗaura. Shi ko zuwa wannan gurin bai zama dole laifi ne zai kai mutum ba. In laifin ne ma wani lokacin jarrabawa ce. Wani ma bashi ne zai ci a je a ɗaure. Mutum nawa ne a wannan duniyar waɗanda bala'i ya musu kanta suke zuwa su kashe kuɗaɗe masu yawa wajen bokaye da malaman tsubbu da malaman duba da 'yan dabo wai don buƙatar su ta biya? Suna wahalar da kansu. Ɗan ƙanƙanin abu za ka yi, duba wani maraya kusa da kai, yi masa ɗinki, ba shi abinci, kaga in Allah bai biya ma buƙata ba. Ka duba wani gida, miskinin gida waɗanda suke faɗi tashi, yi masa cefane na wata ɗaya, ka gaya wa Allah, kai kuka ka ce Allah ka biya min buƙata ta, kaga in Allah bai biya ma. Dan haka muna faɗakar da ƴan uwa a ci gaba da taimakawa marayu. Babu wanda zaka kula da shi a duniya ka shiga aljanna irin maraya. Da haka wannan a taƙaice shine jawabin da zan yi. Insha Allah ta'ala yanzu Malam Abba zai tashi zai gabatar da irin kasafin da aka yi na wato ko kuɗaɗe game da tallafi na zango na farko na taimakon iyaye mata waɗanda suke da marayu da iyaye mata waɗanda mazajensu ba su da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam bismillah.
Yawwa, kamar yadda ya gabata Malam Abubakar ya bayani, wannan tallafi ƙungiyar Alfurqan Wal Huda TV ita ta ɗau nauyin wannan ba da wannan tallafi. Kuma wannan tallafi da aka bayar kamar zango ne na farko. Insha Allahu yanzu bayan an ba da wannan, akwai shirye-shirye da za a soma daga wannan satin na ganin cewa an ba da tallafi na zango na biyu kenan. Wa'yansun ku an riga an karɓi lambobinsu wanda aka riga aka kawo wa tallafin nan jiya. Sannan za mu yi amfani da malama wajen zaƙulo wa'yansu wa'yanda suke buƙatar tallafin. Ba lallai sai marayu ba, akwai wa'yanda ba marayu ba ne ba, suna da mazaje, amma kuma wasu marayun ma sun fi su jin daɗi saboda kasancewar mazajensu ba su da lafiya. Wannan tallafi da aka bayar an ba wa wa'yanda marayu da kuma waɗanda mazajensu ba su da lafiya na gidaje 22, wanda an ba su masara buhu, an raba musu masara buhu 2, gero buhu 2, shinkafa mai cin kwano 40 buhu 2, da taliya katan 10, da kuma sukari wanda buhu 1 an raba musu. Sannan da bayan haka akwai waɗanda saboda yanayi na buƙata, akwai wanda mutum ne an ba shi naira 20,000 saboda buƙata, akwai wasu mata kuma waɗanda an raba musu naira 5,000 5,000. Sannan daga cikin waɗanda aka ba wa wannan tallafin na jiya, waɗanda suka halarta yau, insha Allahu za mu ba wa malama ta gabatar musu da ɗan wani kuɗi wanda ba yawa ba ne da shi. Insha Allahu in an zo zango na biyu, waɗanda ba su samu ba na wancan karin da waɗansu da aka ga suna daɗa buƙata, insha Allahu za a yi ƙoƙari a ga an ba su insha Allahu. Yanzu za a ba wa malama kuɗin, za ta bi su ta babba su. Wannan gashi. Daga bisani bayan an ba su, mutum uku za su tashi su godiya. Wannan ƙungiya ta Alfurqan Walhuda TV ita ta ɗau nauyin ba da wannan.
Sutura. Allah ka rufa mana asiri. Allah ya ƙara sutura. Mun fa gode, mun gode. Mun gode, Allah saka da alheri. Allah sa a daɗe ana yi.
An gode da wannan kyautar da aka yi mana da alkhairi. Ubangiji Allah saka musu da gidan aljanna. Ubangiji, ku ne kuka yi ƙoƙari, kuma Allah ya taimaka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da gidan aljanna kuma. Allah ya ba ku zuri'a na gari, Allah ya tabbatar da alkhairi a wannan kyautar da kuka yi mana. Allah ya ƙara
Ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya da wannan abu da aka yi mana, da fatan Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah ya sa a baka kuma ƙoƙarin da kuka yi mana. Ubangiji Allah ya sa nisan kwana. Ubangiji, wannan Ramadan mun gode, mun gode. Allah ya ƙara arziki, Allah ya saka da alheri. Muna godiya, Allah ya saka.
Mun yi godiya ga Allah, mun gode wa waɗanda suka ba mu, masu rabawar da masu bayarwa, Allah ya yi musu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah mun gode maka. Waɗanda suke da aure, Allah ka riƙar musu auren su, waɗanda ba su da shi, Allah ka haɗa su da mata na gari, matan da za su zame musu alkhairi duniya da lahira. Haka nan matan da muke da su waɗanda ba su da masu son su, Allah ya kawo musu na arziki. Mun gode Allah, mun yaba, mun gode maka Allah, mun maka godiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
Rufe da addu'a ko?
Sallu ala nabiyil karim. Sallu ala nabiyil karim. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Wannan ƙungiya da ta yi wannan gagarumin aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. Da wanda ya tallafa, da wanda ya ba da shawara, da wanda ya ɗawainiya ya je kaka dawo akan gudanar da wannan al'amari don a tallafa wa maraya da wanda ba shi da ƙarfi a faranta musu. Allah ka dubi wannan aiki nasu. Allah ka karɓa. Allah ka sa musu a mizani. Allah ka riko da hannayensu. Allah ka riko da ƙafafuwansu. Allah ka dube su, ka dubi bayansu. Allah ka yi musu tukuici da gidan aljanna. Mu kuma da muka karɓi wannan abu, Allah ka sa ya zama mai amfani a gare mu. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya daɗa ɗago wasu daga cikin mu wajen kwatanta irin wannan hidima. Ya Ubangiji Allah ka sa a yi Ramadan lafiya. Allah ka sa a gama lafiya. Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai. Allah ka taimake mu duk inda muka sa ƙafa. Allah ka taimake ka yi mana jagoranci. Allah ka tsare ka riko da hannayenmu. Ya Ubangiji, yanda muka haɗu a wannan waje, Allah ka haɗa mu aljanna haka. Ya Allah, duk wanda yake da hannu a wajen gudanar da wannan al'amari, Allah ka yi masa sakayya ta alkhairi. Allah ka yi masa sutura, ka rufa masa asiri.
To ƴan uwa, kun ji irin fata na gari da fata na alkhairi da waɗannan mataye suka muku, kuma waɗannan su ne suka samu, domin akwai waɗanda su a nesa suke ba su samu damar zuwa ba. A halin da ake ciki a yanzu, mun yi zango na farko kamar da kuka ji mai gabatarwa ya ambata, muna tafa kuma da zango na biyu wanda za mu gabatar da shi insha Allahu ta'ala ba da jimawa ba. Da haka muna ci gaba da kwaɗaitar da 'yan uwa a ci gaba da saka tallafi, domin kuwa marayun suna ta zuwa, muna ta ƙara zaƙulo su da marasa lafiya masu rauni. Sannan waɗannan 'yan fursuna da ta ba mu labari, su ma idan mun ga abin ya kai za a wari wani abu, za a je a tallafa musu, a rage musu raɗaɗi. To haka kuma ma idan Allah kai mu sallah, za mu sake raba musu kayan abinci, mu ƙara zaɓo wasu marayu waɗanda suke buƙatar ɗinki a cikinsu, waɗanda suka fi rauni, mu ɗinka musu kaya insha Allahu ta'ala. Da haka muna ci gaba da kwaɗaitar da 'yan uwa a ci gaba da tallafawa, domin Allah subhanahu wataala yana tare da duk wanda yake taimakon bayinsa. Ga akawun namba nan kamar da muka ambata, Jaiz Bank, Abubakar Zubairu, waɗannan su ne lambobin. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu dace, ya ba mu ikon sauke nauyin wannan amana wacce kuka ɗora a wuyan mu, ya ba mu lada mu da ku ga baki ɗaya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam.